لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matashiyar batun mu a wannan lokaci ita ce muhimmancin sallah. Babu shakka sallah tana ɗaya daga cikin muhimman shika-shikai na addinin musulunci. Addinin musulunci an gina shi akan shika-shikai guda biyar, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salat, wa ita'iz zakat, wa ita'iz zakati, wa hajjil bait, wa sawmi Ramadan. An gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. Na farko, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama manzo ne daga Allah. Sannan kuma shi shike na biyu shine sallah, sannan ba da zakka, sannan hajji, sannan azumin watan Ramadana. Sallah ita ce shi shike na biyu ko ginshiki na biyu na addinin musulunci, wanda daga tauhidi sai ita. Musulunci mutum baya cika ya kammala sai da tsayar da sallah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da kiyaye ta, ya ce: hafizu ala salawati wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallah ko ku kiyaye salloli, sannan da sallah mafi mafi falala ita ce sallar asar, sannan kuma ku tsaya ga Allah kuna masu da'a. Wannan aya, Ubangiji maɗaukakin sarki yana kiran mu'minai da su kiyaye sallolinsu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a wata aya yake cewa: wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Sallah ita ce amududdin, as-salatu amududdin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda duk ya tsayar da ita to ya tsaye da addininsa, wanda kuma ya tozarta ta, babu shakka ya tozarta addininsa. Don haka wanda duk ya tozarta sallah, to za ka samu sauran wajibai na addinin musulunci ma ya tozarta su. Wanda duk ya yi sakaci da sallah, za ka samu yana sakaci da sauran ayyuka na addinin musulunci. Shi yasa a wata ruwayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man dayyaha fa huwa lima siwaha adiya. Wanda duk ya tozarta sallah, to babu shakka abin da ba ita ba sai ka samu ya tozarta ta. Shi yasa aka wajabta wa musulmi yin sallah a cikin dukkan wani yanayi da yake ciki, matuƙar dai yana cikin hayyacinsa, hankalinsa bai gushe ba, to wajibi ne ya tsaye da sallah. Za mu ga hatta a cikin rintsi, a cikin halin wahala da gwagwarmaya, cikin yanayi na yaƙi, Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarci mu'minai da cewa su tsaya su tsaye da sallah, su yi ta kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya koyar da su, ya karantar da su. Sallah tana da lokuta waɗanda aka wajabta ta a cikinsu. Idan suka halarto, to wannan sallah wato ta zama wajibi, kamar yadda Allah ke cewa: inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance wani farali ne mai lokaci da Allah ya wajabta mu'mini. Don haka ba a san mumini ya bari sallah ta zo har ta wuce ba tare da ya yi ta ba. Idan har mutum ya bari sallah ta wuce da gangan, babu shakka ya yi asara ba karama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man fatatu salatu al-asr fa ka'annama witira ahlihi wa maluhu, fa ka'annama witira ahlihi wa maluhu. Wanda duk wato sallar la'asar ta kubuce masa, to wannan kamar wato an masa asarar dukiyarsa ne da Da iyalansa gaba ɗaya. Wato gwamma ya yi asarar dukiyarsa duka, abin da ya tara ya mallaka, ya yi asarar iyalansa gaba ɗaya, da a ce ya yi sakaci ya yi wasa har sallah ta wuce shi. Shi yasa muka ga malamai suna saɓani game da mutumin da zai bar sallah ta wuce ba tare da ya yi ta ba, ba da kuma wani uzuri ba. Wasu malamai suka ce rama, wanda su ne maganar jumhur, wasu kuma suka ce ba zai rama ba. Ma'anar ba zai rama ba, ko ya rama ba ba za a karɓa ba, saboda an wajabta masa ita a wani lokaci kayyadajje, sai ya yi sakaci, ya yi wasa, ya yi ganganci, ya bar ta har lokacin ya wuce. To shi kenan ya yi wa kansa asara, babu kuma yadda za a iya wato risko wannan abin da ya tozarta, wato babu yadda za a iya ya samar wa kansa abin da ya yi wasa da sakaci har abin ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna kafarar mutumin da bacci ya ɗauke shi bai samu ya sallah a lokacin ta ba, ko ya manta bai yi sallah a lokacin ta ba, kafarar sa shine yayi idan ya tuna ko ya tashi daga bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatihi aw nasiha falyusalliha idza zakaraha wa laysa lahu kafaratun illa dhalik. Wanda duk yayi bacci ga barin sallarsa ko ya manta, to duk sanda ya tashi sai ya sallace ta, ba kuma yana wato duk sanda ya tuna sai ya sallace ta, ba kuma ya baya da kuma wata kafara ba wannan ba. Wasu malamai suka ce to kaga wannan ya nuna mutumin da ya bar sallah bisa kuskure, bisa mantuwa, bacci ya hana shi ya ɗauke shi har lokacin ta ya zo wuce, to wannan ba shi da wani abin da zai kankaro kansa wurin Allah ba ce idan ya tuna yi. Suka ce to duk da yana da wani uzuri karɓaɓɓe a wurin Allah, to amma an ce wannan shine kafararsa, to ina ga idan ba shi da uzuri, ba shi da ainihin dalilin da zai sa har ya bar sallah. Suka ce wannan ko ya yi ba to ya yi iska, kamar yadda idan ya yi kafin lokacin ta ba za a karɓa ba. Suka ce to ko ya yi bayan lokacin ta ba ba za a karɓa ba. Wannan shine ra'ayin Abu Muhammad ibn Hazm, shine ra'ayin Izzuddin ibn Abdussalam Sultan ulama, shine ra'ayin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Saboda haka kaga wannan yana nuna girman sha'anin sallah, kamar yadda malamai suka riƙa magana akan kafircin wanda ya bar sallah. Wasu malamai sun tafi akan cewa mutumin da ya yi gangancin barin sallah yana sane ya bar ta har lokacin ta ya wuce, kuma ya zama wannan ta'adarsa ce, baya kula da sallah, duk sanda lokacin ta ya ba zai yi ba, wato ya daina yin sallah. To babu shakka wasu malamai suka tafi akan kafircinsa, domin Allah cewa ya fa in tabu wa aqamu salata, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum wa wa ikhwanukum fi din wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Idan suka tuba suka tsayar da sallah, Allah ce fa ikhwanukum fi din, suka tsayar da sallah suka ba da zakata, ƴan uwanku ne a addini. Malamai suka ce to kaga Allah ya ce ƴan uwanku ne a addini, amma da sharaɗin su tuba, su tsayar da sallah, su ba da zakka. Ashe da sun ƙi yin sallah to ba su zama ƴan uwanku a addini ba. Idan ba su zama ƴan uwanku a addini ba, ba su zama musulmi ba. Da inda sun zama musulmi to za su zama ƴan uwanku ne a addini. Sannan suka ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafar. Wato alkawarin da ke tsakaninmu ko ya bambance mu da su shine sallah. Wato ya bambance mu musulmi da su kafirai shine sallah, wanda da ya bar ta to ya kafirta. Sannan suka ce ya zo a cikin sunan Tirmidhi, Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il yana cewa babu wani abu wanda sahabbai suke ganin barin sa kafirci ne in ba sallah ba. Wato babu wani abu cikin farillai da wajiban sallah wanda sahabbai suke ganin barin sa kafirci ne sai sallah. Kaga wannan ya nuna kenan a sahabbai suna tafiya akan cewa barin sallah kafirci. Wasu malamai suka ce a ba za a kafirta wanda ya bar sallah ba, sai dai idan ya bar ta ne juhudan, wato yana mai musunta wajabcinta. Yana mai musunta wajabcinta to wannan babu maganar musuluncinsa, amma in ya yarda wajibi ce a kansa, amma saboda lalaci da sakaci da riƙon kai na kashi da yake wa addininsa, ya riƙa wasa da ita har suna zuwa ta wuce ba tare da ya yi ta ba, Suka ce to wannan musulmi ne amma mai aikata kaba'ira, kuma babu shakka yana cikin waɗanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai azabta su idan ba su tuba ba, kamar yadda ya ce: wailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Bano ko tsananin azaba ya tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkanwa, suke gafala ga barin sallarsu. Sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya wanda bai ke gafala daga barin sallah yana daga cikin wanda ya banu ya shiga uku a gurin Ubangiji. Ce fa wailu lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suke sallah. Su wane ne? Alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkanwa ga barin yin sallar su, suke gafala har sallah ta zo ta wuce ba su yi ba. To wannan sun shiga uku a gurin Ubangiji. Haka nan Ubangiji yana cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitab ya'khuduna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wa tabu'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Ubangiji ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu suka taho bayan mutanen kirki sun wuce, sai wasu mutanen banza suka biyo bayan su. Adaa'u as-salata, suka tozarta sallah, wattaba'u ash-shahawat, suka bi soye-soyen zukatansu. Allah ce fa sawfa yalqawna ghayya, waɗannan za su samu kansu cikin wato mummunan mummunan kwari na azaba na jahannama ranar gobe kiyama. To kaga wannan duk yana nuna maka wato munin barin sallah har ta wuce ko tozarta ta. Muminai suna samun hutu da natsuwar zuciya a cikin sallah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kasance yana gaya wa Bilal, ya ce: arihna bis salati ya Bilal, arihna bis salati ya Bilal. To ka samun mana hutu ta hanyar kiran sallah ya kai Bilal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da wani abu na damuwa ya same shi, to sai ya gaggawa zuwa ga sallah. Kana idza fazi'ahu amrun aw kana idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Annabi ya kasance idza hazabahu amrun, dan wani abu ya dame shi, to sai ya gaggawa zuwa ga sallah. Don haka sallah tana da muhimmanci ƙwarai. Musulmi ya kamata ya zama na mai kula da sallar shi a cikin dukkan yanayin da yake ciki, matuƙar dai hankali na tare da shi, sawa'un yana tafe ne ko yana zaune ne, yana halin zaman gida ne ko yana cikin halin tafiya ne, yana halin zaman lafiya ne ko cikin tashin hankali, yana cikin lafiyar sani ko yana cikin rashin lafiya, shi kaɗai ne ko cikin jama'a ne, a gari yake ko a jeji yake, wajibi ne ya kula da sallarsa. Wannan shi zai sa ya samu mafita, ya samu babban rabo gurin Ubangiji. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya samu cikin masu tsayar da sallah yadda ya wajabta ta gare mu da rukunanta da sharuɗanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu. Da wannan ne muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.